Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da wani ayari ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC mai mulki Dr. Abdullahi Umar Ganduje a fadarsa da ke Abuja. Jaridar Punch ta ambato cewa ko da yake ba a bayyana manufar taron a bainar jama'a ba, amma dai ta fahimci cewa mahalartan sun gabatar da wata makala da ta ƙunshi muhimman shawarwari akan hanyoyin da za a kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a faɗin Najeriya. Jaridar ta ambato wata majiya na cewa taron wanda aka fara da tsakar ranar Alhamis ya buƙaci kasancewar manyan hafsoshin tsaron Najeriya saboda batun ya shafi al'amuran tsaron ƙasa. Rikicin manoma da makiyaya a Najeriya ya yi sanadin mutuwar ɗimbin jama'a akan abincin dabbobi wanda ke daɗa ƙaranci sakamakon gurgusowar hamada da ɗumamar yanayi da bunƙasar jama'a ke faɗaɗa buƙatar ƙasar, wato ke ƙara faɗaɗa buƙatar ƙasar noma. To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Honorable Zacch Adedeji a matsayin sabon shugaban riko na hukumar tattara haraji ta cikin gida ta Najeriya FIRS. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale shine ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar ya kuma umarci shugaban hukumar mai ci Muhammad Nami da ya tafi hutun ajiye aiki na watanni 3 kamar yadda dokar aikin gwamnati ta tanadar. Ngelale ya ƙara da cewa matakin ya fara aiki ne nan take. An naɗa Honorable Zacch Adedeji a matsayin shugaban riƙo na tsawon kwanaki 90 kafin a tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar na tsawon shekaru 4. Sannan kuma hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta alkawarta samar da dala biliyan 2.5 domin taimakawa Najeriya wajen cimma burinta na yaƙi da yunwa da wadata al'umma da abinci a ƙasar nan. Daraktan hukumar da ke ƙasar nan Mr. David Stevenson shine ya bayyana hakan a lokacin da ya jagoranci ayarin jama'arsa domin kai ziyara ga ministar jin ƙai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu a Abuja. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya ya ruwaito. Yana mai cewa mun tattauna game da yaƙi da yunwa a Najeriya da kuma ayyukan jin ƙai a kowace ƙaramar hukuma a faɗin ƙasar nan. Sa'annan mun tattauna a kan shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ƙara da cewa za a gudanar da shirin ne ta hanyar tallafawa ƙananan hukumomi wajen sayan abinci domin rarrabawa mabukata da kuma ba su tallafin kuɗi da na abinci kai tsaye. Don haka nake son bayyana cewa hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta kashe dala biliyan 2.5 domin yaƙi da yunwa a Najeriya cikin shekaru 5 masu zuwa, a cewar daraktan. Mr. Stevenson ya kuma ce hukumarsa ta ɗauki sunayen mutane miliyan 2.100 waɗanda za su ci gajiyar wannan shiri. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin dakatar da shugaban kamfanin samar da kayan aikin gona na jihar Kasko a bisa zargin shi da samar da ko da sayar da hatsin, wato da sayar da hatsi mallakar gwamnatin jihar. Sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai ga gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce a ranar Talata 12 ga watan Satumbar da muke, wato watan Satumba shekarar da muke ciki, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni. Sanarwar ta ce ana zargin Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir ne da sayar da hatsin gwamnati ba ta hanyar da ta dace ba. Gwamnatin jihar Kano ta umarci Dr. Tukur Ɗayyabu da ya miƙa ragamar gudanar da kamfanin ga jami'i mafi girman mukami nan take zuwa wannan lokaci da za a ji sakamakon, wato zuwa lokacin da za a ji sakamakon ƙarin binciken. A nan kuma sabon kodineta na makarantar koyar da sana'o'in hannu mallakin gwamnatin jihar Katsina mai suna Katsina Youth Craft Village a turance, Lawal Zubairu, ya yi kira ga matasa musamman ma waɗanda suka kammala karatun gaba da sakandare da su koyi sana'ar hannu domin dogaro da kansu. Ya kuma sha alwashin kafa tarihi na kawo sauyi a makarantar ta hanyar samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma samar da ayyukan yi ga matasan jihar. Wakilinmu Abdulrahman Umar na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan makaranta na ɗaya daga cikin sassa 15 da ake koyar da matasa sana'o'in hannu domin dogaro da kai a wannan makaranta ta Katsina Youth Craft Village. Da wannan na'ura ake haɗa gawayin girki ta hanyar sarrafa shara zuwa makamashi, wadda ta shafe kimanin shekaru 12 ba ta aiki. Injiniyoyi da ɗalibai sun taru a kanta domin ganin sun farfaɗo da ita bisa yunƙurin gwamnatin jihar na samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasan jihar.
A cikin minti ɗaya kacal wannan na'ura na fitar da manyan gawayi har guda 60, sannan ta fitar da 36,000 idan ta fara aiki tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Ɗaukin da muke buƙata yanzu muka zo watan mu guda kenan, ƙoƙarin da muke buƙata shine gwamnati ta taimaka mana ta ba mu kudade wanda za mu sai kayayyakin aiki, kudade wanda za mu gyara kayan aikin da ke gare mu, ta taimaka mana ta ba mu ƙarfin gwiwa wanda shine zai sanya mu samu ci gaba don yaran namu su zauna. Alƙawarin da mai girma gwamna ya yi ma matasa, mun ɗauko hanyar gyara cika su insha Allah. Domin duk inda aka ce ba abin da ake so sai a tallafa ma yara, a ba su abin da za su yi. Da ka ba yaro kuɗi gara ka ba shi sana'a da zai yi. Wannan shine matsayin da muke ciki yanzu.
Kodinetan makarantar ya kuma zagaya da mu zuwa sassa daban-daban na makarantar da suka haɗa da sashen koyon aikin kafinta da walda da ƙere-ƙere da aikin tukane da haɗa takalma da jikuna da kuma sashen koyar da sana'ar ɗaukar hoto da tace fina-finai, inda matasa musamman mata ke ci gaba da mai da hankali. Raihan Ahmed, 'yar shekaru 22 da haihuwa, da kuma Yasir Sani mai shekaru 26, sun ce suna koyon sana'o'in hannun ne domin dogaro da kai, kuma sun yi kira ga sauran matasa da su daina zaman banza matuƙar suna so su zama abin kwatance a duniya.
Ina so in ga ina saida su. Eh, ina da kiran da zan yi masu na ko da babu komai za su iya samun sana'a da za su iya samun kuɗin da za su yi amfani da shi. Ko su kashe ko dai su wani buƙata nasu na daban ba tare da sun tambayi wani ba.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya wannan makaranta gaskiya saboda muna ɗan zaune ne haka na ce bara mu zo mu ɗan koyi sana'a don mu je mu dogara ga kanmu. Gaskiya zan jawo hankalinsu akan gaskiya bara ba abin yi bace gaskiya. Mu zo mu koyi sana'a domin mu dogara ga kanmu.
A zantawarmu da shugaban sashen koyar da sana'ar ɗaukar hoto da tace fina-finai na makarantar, Malam Salisu Mashi, ya buƙaci gwamnati da ta samar da kayan aikin zamani a sashen, duba da sauyin zamani da kuma yadda matasa ke ci gaba da nuna sha'awa akan wannan sana'a.
Muna da buƙatar kayan aiki na zamani saboda kun ga aikin mu wani aiki ne wanda kullum kayan mu canzawa suke, kullum kayan aikin mu canzawa suke yi. Saboda haka muna so a samu mana kayan aiki wanda yake na zamani ne, latest, ba irin na da ba.
A zangon karatun wannan shekara akwai sama da ɗalibai 1,400 da ke koyon sana'o'i daban-daban a sassa 15 da ke makarantar, a cewar magatakardar makarantar Umar Sukuntuni.
Yes, the government gave us the content, the work.
Muka fahimci cewa ita makarantar kanta tana da ɗalibi kusan 1,000 da kusan 450 haka dai. To yanzu dai so far so good da ɗalibi 1,150, amma insha Allah muna so a wani session in na za mu koma za ta koma mutum 750. To kaga in muka 750, muna so akwai courses ɗin da suke da shekara guda wanda za mu dawo da su wata 6. Akwai courses masu wata 3 wanda za mu dawo da su wata 6. Akwai 'yan wata 6 kuma za mu yi da wata 3. So insha Allah muna so a shekara mai zuwa makarantar ta yayi a shekara da cewa muna da ƙarfin yaye ɗalibi 1,500.
Ana share watanni 3 zuwa 6 ko ma shekara ɗaya kafin ɗalibi ya kammala wannan makaranta. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labaran Channels.
To har yanzu muna jihar ta Katsina, inda gamayyar ƙungiyoyin farar hula a jihar ta Katsina suka jinjina a ƙoƙarin gwamna Dikko Umar Radda a bisa amincewa da ɗaukar malaman firamare da na sakandare kimanin su 7,325. Wannan yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula da sakatarensa a jihar ta Katsina, Abdulrahman Abdullahi Dutsen Ma da Tukur Suke Tama, suka sanya wa hannu akan raba manema aka kuma raba manema labarai a Katsina. Sanarwar ta ce wannan abin a raba wato abin a yaba ne ganin yadda gwamnati ta ɗauki malamai na wucin gadi na S-Power da kuma 'yan sa kai na makarantun sakandare a matsayin malamai na dindindin. Ya zama wajibi a gare mu da mu jinjina a gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Radda saboda wannan yunƙuri irinsa na farko a tarihin Katsina, wanda muke da tabbacin hakan zai sauya yanayi da tsarin koyo da koyarwa a jihar baki ɗayanta, a cewar sa. Haka kuma gamayyar ƙungiyoyin farar hular ta nuna godiyarta ga kwamitin da ya shirya jarabawar ɗaukar malaman ba tare da yin wani katsalandan ba, wanda hakan ya tabbatar da ingancin aikin da kwamitin ya yi tunda babu ƙorafe-ƙorafe. Haka zalika sanarwar ta ce wani abu mai matuƙar muhimmanci akan wannan lamari shine yadda aka amince da dukkanin shawarwarin da kwamitin ya bayar ga gwamna Malam Dikko Radda tare da neman amincewar naɗa Ba da horo ga dukkanin sabbin malaman da aka ɗauka. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar da wani rahoto da ke cewa kimanin yara miliyan 333 na rayuwa a cikin ƙangin talauci a faɗin duniyar nan. Rahoton na UNICEF da haɗin gwiwar Bankin Duniya ya nuna cewa tsananin talauci na da nasaba da annobar corona da sauran ƙalubale da dama da suka haɗa da sauyin yanayi. Rahoton ya ce alƙaluman sun nuna cewa yaro ɗaya a cikin shida na rayuwa a kan ƙasa da dala 2 a kowace rana. A cewar rahoton, nahiyar Afirka da ke kudu da hamadar Sahara na cikin wuraren da ke da mafi yawan yara ƙanana da adadinsu ya kai kaso 40 cikin 100 waɗanda ke rayuwa a wani mawuyacin hali na tsananin talauci. Bayan wani bincike da aka gudanar shekaru 10 da suka wuce, an gano cewa yankin Afirka da ke kudu da hamadar Sahara na daga cikin ya ɗaga daga matakin da aka san shi, inda a shekarar 2013 yake da kaso 52.8 cikin 100, inda a shekarar 2022 kuma ya koma kaso 71.1 cikin 100. Akwai dai manyan dalilai da aka bayyana da ke taka rawa wajen ƙaruwar talauci da suka haɗa da ƙaruwar jama'a a cikin sauri da rikice-rikice da ta'adin annobar corona da sauyin yanayi mai nasaba da aukuwar ibtila'i daban-daban waɗanda sun taimaka wajen munana yanayin. A nan kuma gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na samun ƙarin masu amfani da magungunan hana ɗaukar ciki zuwa kaso 27 cikin 100 nan da shekarar 2024. Babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta tarayya, Daju Kachollom, ita ce ta bayyana hakan a wajen buɗe taron shekara-shekara na kwanaki 2 da ƙungiyar Society for Family Health Adolescent 360 ta shirya domin ƙara nazari game da amfani da magungunan. Taron mai taken ɗorawa akan nasarorin da aka cimma a shirin bunƙasa lafiyar balagar masu tasowa a Najeriya. Kachollom, wacce darakta ce a sashen kula da lafiyar iyali, Dr. Stella Nwosu ta wakilce ta, ta ce wannan matakin ba wai manufa ce kawai ba, amma alkawari ne ga matasan ƙasar nan. Wannan alkawari ne na ƙarfafa matasa da ilimi da kayan aiki domin yanke shawara mai kyau game da lafiyar jima'i da haihuwa. Wannan shiri zai ba da fifiko mai ƙarfi akan tsarin ɗan adam da haɗa kai cikin tsarin kiwon lafiya da ci gaban gwamnati. Shirin ya samo asali ne ta hanyar fahimtar gamayyarmu cewa za a iya samun tasiri mai ɗorewa ta hanyar haɗa kai domin tabbatar da ɗorawa akan nasarorin da aka cimma a shirin bunƙasa lafiyar balagar masu tasowa a Najeriya ba tare da wata tangarɗa ba a cikin yanayin kiwon lafiya. Babban layin wutar lantarki na Najeriya da kamfanin tura wutar lantarki TCN ke gudanarwa ya durƙushe a safiyar ranar Alhamis, lamarin da ya jefa ƙasar baki ɗayanta a cikin duhu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa faɗowar na zuwa ne makonni kaɗan bayan da kamfanin tura wutar lantarki na TCN ya yi bikin shafe sama da shekara guda ba a samu durƙushewar wutar lantarki a Najeriya ba. Wata sanarwa da kamfanin rarraba hasken lantarki na Enugu ya fitar ta ce durƙushewar ta afku ne da misalin ƙarfe 12:40 na tsakar dare, wanda ya yi sanadiyyar ɗaukewar wutar a faɗin Najeriya. Saboda wannan lamari na durƙushewar layin wutar lantarki a Najeriya, dukkanin tashoshi na TCN ba su da wadatar tura wutar, wanda hakan ya sa ba za mu iya tura wutar ga abokan hulɗarmu ba a jihohin Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da kuma Imo. Wannan dai shi ne karon farko da aka fuskanci matsalar durƙushewar babban layin wutar lantarki a ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Mr. Peter Obi, sun yi ca akan fitaccen marubucin nan Farfesa Wole Soyinka bayan da ya ce Peter Obi da kansa ya san ya faɗi zaɓen. A ranar Laraba ne magoya bayan Obi suka yi wa farfesan diran mikiya a kafofin sada zumunta bayan da ya maimaita matsayin nasa cewa Obi da jam'iyyarsa ta Labour Party sun san bai ci zaɓen na ranar 25 ga watan Fabrairu ba. Wole Soyinka ya shaida haka ne kimanin mako guda bayan kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 ta kori ƙarar Obi Ta ƙalubalantar nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen. Soyinka ya yi furucin nasa ne a farkon wato a taron kwanaki 2 na masana da masu ƙirƙira domin kawo ci gaba da magance matsaloli a Afirka mai suna Africa in the World na shekarar 2023 da ke gudana a birnin Stellenbosch na ƙasar Afirka ta Kudu. Idan dai har za a iya tunawa, a watan Maris bayan hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da Tinubu a matsayin wanda ya ci zaɓen, mataimakin Peter Obi Datti Baba Ahmed ya buƙaci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ƙaurace wa taron miƙa mulki ga Tinubun. Jam'iyyar kuma ta lashe takobin ƙalubalantar nasarar Tinubu har zuwa kotun ƙoli. Sannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan nan za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci a biya kamfanonin jiragen sama kuɗaɗen da suke bin gwamnatin Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku biyo ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci Babban Bankin Najeriya da ya riƙa shirya zama da masu harkar sufurin jiragen sama duk bayan watanni 3 domin duba hanyar biyan su bashin kuɗaɗen waje da suke bin ƙasar nan da ya kai fiye da dala biliyan 600, wato dala miliyan 600. A kwanakin nan ne gwamnatin tarayya ta sasanta da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Laraba bayan da ƙasashen biyu suka dakatar da harkar sufurin jiragen sama a tsakaninsu. Ministan sufurin Najeriya Festus Keyamo, wato ministan sufurin jiragen saman Najeriya Festus Keyamo, ya ce gwamnatin tarayya ta damu matuƙa game da matsalolin da ake fuskanta a harkar sufuri, musamman ma matsalar ƙarancin kuɗaɗen waje, lamarin da ya janyo wa ƙasar nan wani abu mai kama da kantar biyan bashi na kuɗaɗen wasu kamfanonin jiragen sama na maƙudan kuɗaɗe da suka kai fiye da dala miliyan 500. Kuma a halin da ake ciki, gwamnatin ƙasar nan ta dukufa wajen magance wannan matsala da ke yin tarnaƙi ga harkar sufurin jiragen sama. Gwamnatin tarayya dai ta ce ta yi wani shiri na inganta harkar sufurin jiragen sama a ƙasar nan wanda zai ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa tare da ƙara inganta harkar baki ɗayanta. Gwamnatin tarayya dai na ɗaukar wannan mataki ne a lokacin da ƙungiyar da ke kula da sufurin jiragen sama ta duniya ke kokawa game da gazawar gwamnatin Najeriya wajen biyan kamfanonin jiragen ƙasashen waje kuɗinsu da ya kai fiye da dala miliyan 600. A ranar Alhamis ne wata tawaga ta Asusun Bayar da Lamuni na Duniya IMF ta isa ƙasar Sri Lanka domin nazarin farko akan bashin dala miliyan 3, wato dala miliyan 3,000 da asusun zai baiwa ƙasar. Jami'an asusun za su duba irin tsare-tsaren da gwamnatin ƙasar ta yi na bunƙasa tattalin arzikinta a ƙarƙashin wani shiri na shekaru 4 da bankin na IMF ya amince da shi a watan Maris. Sri Lanka na buƙatar ta gamsar da jami'an na IMF kafin dukkanin waɗannan maƙudan kuɗaɗe su shiga hannunta. A watan Maris ne dai IMF ya saki kashin farko na dala miliyan 330. A yayin ziyarar ta kusan makonni 2, tawagar IMF za ta duba ta kuma yi nazari akan shirin gwamnatin Sri Lanka na bunƙasa kuɗin harajin da take samu da kuma sabbin tsare-tsaren haraji da gwamnatin za ta bullo da su, waɗanda ake sa ran gwamnatin za ta sanar a kasafin kuɗinta na gaba. Haka kuma gwamnatin ta Sri Lanka za ta gana da masu bayar da bashi na duniya domin sake tsarin yadda za ta biya basussukan da ke kanta. Tuni dai daman da ta roƙi masu bayar da bashin da su yafe mata kaso 30 cikin 100 Domin ta samu sauƙi. Yarjejeniyar ta IMF ta baiwa hukumomin Sri Lanka damar neman ƙarin bashi daga wasu kafofin na duniya masu bayar da bashi. Daga labaran ƙetare kuma, hukumomi a Jamhuriyar Nijar sun ce ambaliyar ruwa ta hallaka mutane 41 a damunar bana. Ambaliyar na faruwa ne sanadiyar ruwan sama mai ƙarfi da ake samu a wasu sassa na ƙasar. Rahoton na ofishin kare haƙƙin jama'a na ƙasar ya fitar ya nuna cewa wasu daga cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu sun nutse ne a kogi ko kuma rafuka, a yayin da wasu kuma gine-gine ne suka danne su. Rahoton ya kuma ƙara da cewa yankin Tawa shine ya fi fama da matsalar, inda mutane 15 suka rasa rayukansu, sai Maraɗi inda mutum 11 suka mutu, a yayin da mutum shida suka rasa rayukansu a yankin Zinder. Tun dai hukumomin ƙasar suka ɗauki matakai na taimaka waɗanda suka shiga mummunan hali sanadiyar wannan ambaliya. An sami rahoton fashewar abubuwa da dama a yammacin yankin Crimea da Rasha ta mamaye a ƙasar Ukraine. Hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna gobara da hayaƙin da aka ce sun ɓullo ne daga kusa da yankin Yevpatoria. Wata majiya a hukumar tsaro ta Ukraine ta shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa an lalata wani shingen tsaron hare-haren sama na Rasha. Ma'aikatar tsaron Rasha ba ta sanar da tabbacin wata ɓarna ba, amma dai ta yi maganar harbo jiragen yaƙi marasa matuƙa tare da ikirarin daƙile wani hari na daban da aka kai kan wani jirgin ruwan yaƙi. Daga fagen wasanni kuma, zakarin karamar gasar Premier Najeriya ta Nigeria National League NNL, Heartland sun sanar da ɗaukar ɗan ƙwallon Najeriya kuma tsohon ɗan wasan Barcelona Ezekiel Joy Bassey. Bassey dai mai shekaru 26 ya koma ƙungiyar ta garin Owerri da ake yi wa lakabi da Naze Millionaires ne a yayin da suke shirin fara babbar gasar Premier ta NPFL ta shekarar 2023 zuwa ta 2024. Heartland ta shaida cewa NLL ne a ƙarƙashin wato ta faɗa NNL ne a ƙarshen gasar shekarar 2021, amma ta dawo NPFL bayan da ta lashe kofin NNL ɗin a rukuni na biyu. Ɗaukar ɗan wasan gefen zai taimaka mata ta ci gaba da murza leda a matsayin ƙwararru kuma ta ɗora a kan kofunan Premier biyar da ta lashe a tarihi. Dan wasan ya fara buga tamaula a matsayin ƙwararre a ƙungiyar Akwa Starlet kafin ya koma Akwa United da kuma Enyimba, inda tauraruwarsa ta fara haskawa. Dan wasan da aka haifa a jihar Akwa Ibom ya fara buga wa tawagar Super Eagles wasa a shekarar 2016 wasan neman shiga kofin duniya da Swaziland. Real Madrid na son ɗauko ɗan wasan Chelsea na Ingila Reece James mai shekaru 23 domin maye gurbin ɗan wasanta ɗan asalin Spaniya Dani Carvajal mai shekaru 31. A shekarar 2022 James ya sanya hannu akan kwantiragin shekaru 6 da Chelsea, in ji jaridar Diario AS ta ƙasar Spaniya. Manchester City ta amince da yarjejeniyar sayen matashin ɗan wasan Boca Juniors mai shekaru 19 Valentin Barco, inji jaridar German Garcia. Dan wasan tsakiya a Arsenal da ƙasar Norway Martin Odegaard mai shekaru 24 da na Ingila Ben White mai shekaru 25 na shirin tsawaita zamansu a Arsenal ta hanyar sabunta kwantiraginsu, inji jaridar Football.London. Besiktas na son ɗaukar ɗan wasan Manchester United Hannibal Mejbri a matsayin aro bayan da ƙungiyar ta Turkiyya ta yi watsi da yarjejeniyar dindindin akan ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 20, inji jaridar Sun. Akwai buƙatar mai buga gefe a Manchester United ɗan asalin Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23 ya duba kansa idan yana son ya inganta kansa a ƙungiyar bayan saɓanin da suka samu da kociyansa Erik ten Hag, a cewar ɗan wasan tsakiya a ƙungiyar Gordon Strachan, inji jaridar Mirror. Ɗan wasan Ingila Jesse Lingard mai shekaru 30 na ci gaba da atisaye a West Ham, sai dai har yanzu bai samu tayi ba daga Turkiyya ko Saudiyya da Qatar da kuma MLS tun bayan barinsa Nottingham Forest, inji jaridar 90 Minutes, wacce da ita muka karkare shirin.
A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.